Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙon Lamari, wacce shahararriyar marubuciyar nan taku, wato Safiya Mrs. Jemun, ta rubuta. Ku danna mana subscribe, kana ku latsa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yi sauraro lafiya. Baƙon Lamari kashi na 9. Wata ranar Laraba na fita farauta domin nakan je lokaci zuwa lokaci. A ranar na yi nisan kiwo sosai har ina hango babban hanya. Ina dab da fitowa titin na hango motoci masu yawa, wasu mutane na tsare da su riƙe da bindigogi. Da alama 'yan fashi da makami ne. Daga inda nake laɓe ina hango duk abin da ke faruwa. Kimanin tsawon awa ɗaya sannan suka kammala amsan haramun ɗin. Duk motoci suka wuce, sai ɗaya wanda wata matashiyar mace ke tsaye jingine da ita, rungume da wata yarinya, yayin da mijinta ke zube gaban mugayen mutanen. Ban ji me suke cewa ba, amma na fahimci haƙuri yake ba su. Kamar almara suka rufe shi da duka, ya faɗi ƙasa warwas, wataƙila ma kashe shi suka so yi. Sai na ga sun juyo wurin matar da take rusan kuka, sun fisge yarinyar hannunta, sun nufo daji a guje ta biyo su. Wani cikinsu ya harbi ƙafarta ta zube a ƙasa. Suka yi tafiyarsu. Bayan sun ɓace cikin dajin sai na nufo wurin matar na bata taimako irin tamu ta mafarauta. Ba jimawa harsashin ya turo sama, na cire mata tare da zuba mata wani magani. Ina yi mata sannu, barin ma da na ganta ɗauke da tsohon ciki. Cikin numfarfashi take yi min godiya, riƙe da hannuna take cewa, "Baba, dan soyayyarka da manzon rahama, ka bi bayan azzaluman can ka amso min Maryama. Idan ka yi nasarar amso ta ka tafi da ita, wallahi na bar maka ita kyauta. Domin da in ba wa azzaluman can ita gara na baka, saboda na ga tsoron Allah a tare da kai." Gani yadda take kuka tare da roƙona ya sa na yi mata alƙawarin nemo duk inda suke na amshe ta. Duk da mawuyacin halin da take ciki bai hana ta yi min godiya ba tare da yi wa ɗiyarta addu'ar kaira. Na jima ban zub da hawaye irin na ranar ba. Cike da tausayinta na bar mata surken ruwana sabida fahimtar da na yi tana da buƙatar ruwa. Na sha wahalar neman su, cikin ikon Allah na ci musu a wani ɗan daji. Ƙasar bishiya suna ta kasafta kuɗin da suka samu, yayin da ɗiyar da suka sato take yashi a gefe tana ta tsala ihu. Cikinsu ba wanda ya kula da lamarinta, duk hankalinsu ya ɗauku a kan kuɗin haramun. A sannu na yi ta matsowa sai da na iso dab da su, na harba bindigan farauta na aika. Duk suka arce a guje suka bar kuɗin da yarinyar. Ina ganin haka na saɓa yarinyar na yi daji da ita a guje. Sannan cikin ikon Allah yarinyar ina ɗaukanta sai ta yi shiru da kukan da take yi. Wannan ne ya bani nasarar tserewa da ita. Na so koma inda mahaifanta suke in ba su ɗiyarsu, amma sai na yi tunanin kada na haɗu da ɓarayin, wataƙila kuma an sami mai taimakon su ya nufo gari da su, sai kawai na nufo rigar nan da ita muka yi masauki a wurin Arɗo Jume a nan gonarsu da ke bayan gari. Shi ne ya bani shawarar in ce wa mutane ɗiyata ce na ɗauko daga garin Maraɗi saboda gudun kada a sheganta ta, sannan ya yi alƙawarin ɓoye magana har ƙarshen rayuwarsa. Arɗo Jume ya yi min halarci ainun kuma mutum ne mai amana, shi yasa nake girmama duk abin da ya shafe sa. Maryama ta ci gaba da zama a hannuna tun shekarunta ba su wuce 2 ba har izuwa yau da ta sami kusan shekaru 6 tare da ni. A waɗannan shekarun ta manta da amminta da abbinta da take yawan kira, ta koma ɗiyar Baffa kuma 'yar gatansa. Ina son Maryama har cikin raina da nake tamkar ni na haife ta, shi yasa na jure rainonta na koma tamkar mace wacce ta san kan raino. Wankanta, abincinta, tsarkinta duk ni nake yi mata. A nan na fahimci ta saba da shan kayan ruwa domin sam ba ta cin abu mai nauyi, kuma duk da haka tana jin ta masha Allah, ba ta da wani ƙiba amma ba za a kira ta ramammiya ba. Nakan kai ta gidan Arɗo wurin matarsa Dada Asabe, wato mahaifiyar Buba. Sosai take nuna ƙaunarta ga Maryama. Wata rana ma a can take kwana. Maryama na da jinnu. Na fara hankalta da lamarin ne Lokacin tana 'yar shekaru 3. Hakanan wani zubin in tana zaune ba tare da an yi mata komai ba sai ta soma kuka, kuma rarrashin duniya ba za ta yi shiru ba sai ta gaji don kanta. Aikan ba tare da ɓata lokaci ba na soma ɗaukan mataki. Sai ta daina kukan, sai yawan firgici cikin barci ya taso ta gaba, shi ma na yi nasarar magance shi. Ganin haka sai na maida hankali wurin koya mata karatu tare da addu'o'i tun bata iya amsawa da kyau ba har ta iya, kuma gata da saurin fahimta. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi ta iya karatun sallah da addu'o'in shiga bayi, fitowa, fita gida, dawowa da na ganin abin tsoro da dai sauransu. Irin wanda ya kamata a ce iyaye suna koya wa yaransu a gida, ba wai sai sun soma zuwa makaranta ba. Lokacin da ta kai shekaru 6 tuni ta san baƙi, don tana iya haɗawa ta faɗi karatunta, sannan kuma ta yi nisa a karatun Alƙur'ani da hadisai. Wannan dalili na zamowarta mai hazaƙa shine ya sanya iyaye gami da matasan rigar suka yo ca a kan wai suna yi wa yaransu riƙo. Matasan kuwa sukan tare ta su ce suna son ta, yayin da ita kam takan amsa domin bata san wani kalan so suke nufi ba. Ni kuma in an zo wurina zancen riƙo nakan ba su haƙuri, sannan na sanar da musu da na yi mata miji, duk da ina faɗan hakan ne kawai, amma haƙiƙanin gaskiya ban ba wa kowa ita ba. Iyayen sun ɗauka wai Buba na zaɓa mata ganin amincin da ke tsakanina da mahaifinsa. Har suna matasan suka laƙa masa wai na Maryama, shi kan yayi ta murna. Abin da ba su sani ba, Maryama jinin ta sam bai haɗu da na Buba ba, domin har mai surfan akuya takan kira sa, alhalin shi ɗin yaro ne mai kyawun sifa. Baƙon lamarin ya soma faruwa ne sai da take dab da cika shekaru 7. A wani yammaci aka kawo min Buba jini yana zuba masa ta baki ta hanci. Cikin ikon Allah ina yi masa feshin ruwan addu'a da na ajiye nake yi wa Maryama duk in kukanta ya motsa ko firgici. Sai ko gashi ya tashi ras. Nan na kuma yi masa addu'a tare da sanar da shi wasu da zai riƙa yi don samun kariya daga sharrin baƙaƙen aljanu da ma fararen amma mugayen cikinsu. Washe gari sai ga Ila shi ma an kawo min shi rai ga hannun Allah. Nan shi ma na bashi taimako bisa yarjewar Allah ya warware. Abu Sufyan, in taƙaice maka, sai da aka kawo min samari sun kai 7 duk cikin mugun hali, kuma abin mamaki duk lalura kala ɗaya ke damunsu. A take na soma bincike, sai bayani ya bayyana min duk a sanadin Maryama baƙon lamarin ke faruwa, domin jinnin da ke sanya ta kuka da firgici wai son ta yake yi. To shine duk wanda ya faɗa mata kalmar so har ya matsa sai ta amsa masa tana son sa, to ranar zai soma aman jini a ƙoƙarinsa na son halaka shi. Na ƙara yarda da lamarin ne sai da wata rana take bani labarin cewa duk in an kawo min masu aman jinin nan, ta ce tana ganin wani mutum a gefensu yana lasan jinin ko kuma ya yi ta matse musu ciki, jinin na kuma ɓulɓula. A daren ranar ban iya barci ba saboda shiga ruɗani, domin na tabbata jinnu ne suka buɗe mata ido take ganin su. Sai dai zuciyata ta kasa aminta, shin jinnu take gani ko mayu ne? Amsar da na kasa bawa kaina kenan har gari ya waye. Washe gari na fito kiwo. Tun ranar da na gamu da Maryama na daina zuwa farauta gudun sake gamuwa da tashin hankali, sai na mai da hankali akan kiwo na. Ina tsakiyar shanuna sai ganin wani matashi na yi fari sol mai kyawun siffa da ta fuska ya tsare min hanyar wucewa. Cikin salama na ce, "Lafiya kuwa samari?" Bai amsa min ba kuma bai bani hanya ba. Na kuma cewa, "Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai wannan saurayi." Maimakon ya amsa da amin sai ya yi gurnani wanda sai da shanuna tare da raƙumaina suka yanka a guje cikin daji. Tsawa na daka musu duk suka dawo bayana suka tsaitsaya. Saurayin ya jinjina kai tare da faɗin, "Lalle ka cika malamin gaske mai karya wa jinnu ƙudurin shi."
Faɗin jinnin da ya yi ne jikina ya bani cewa shi ɗin ba bil'adam ba ne. A take sai na soma karatun Alƙur'ani cikin zuciyata. Aikan ba shiri ya soma ja da baya na girgiza kai. Ganin haka sai na soma yi a bayyane. Ka yi shiru Baffa, magana na zo mu yi domin bani da tasirin iya cutar da kai. Shiru na yi ina sauraron sa. Matata da ke hannunka nake son ka amince da na zo ɗaukanta, sabida na aure ta ne a ranar da 'yan fashi suka sato ta, sabida kukan da take yi masu ɗin nan shine ya burge ni har na tara jinsina suka ɗaura mana aure. Dama can ni na raya musu da su sace ta, in ya so da zarar sun shigo daji sai na raba su da ita. Sai aka samu akasi, kafin in iso har ka gani ɗaukanta. Ni ne ke sanya ta yawan kuka da firgici, kuma ni ke taɓa lafiyar duk wanda ya furta mata kalmar so. Sai dai burina na son kashe marasa kunyar yaran ya gaza cika ta dalilin taimakon da kake ba su. Shi ne na gaji da wahalar da ni ɗin da kake yi, sai na yanke shawarar fito maka don sanar da kai ka bani kayana in tafi da ita nahiyarmu cikin jinsinmu. Iya kaɗuwa na yi da jin kalamansa, amma sai ban nuna masa ba. Na juya baya cikin shammata na guntso ruwan na fesa masa, a take ya ɓace cikin ihu mai ƙarfi. Ban koma gida ba, inda amini na Arɗo Jume ke zuwa kewayen dabbobinsa na nufa. Na sanar da shi duk abin da ya faru. Shi ne ya ce mu zauna da dare a masallaci mu karanta ayoyin Alƙur'ani cikin ayoyin da ake danne jinnu, sai mu riƙa tofawa a ruwa muna ko a ruwa, kuma in rubuta wasu addu'o'i sai a wanke da wannan ruwan in ajiye ina shafe mata jiki. Sannan in ya kuma taɓa wani yaro sai a yi ma yaron amfani da shi. Na yi na'am da wannan shawarar. Bayan mun kammala komi sai na ajiye ruwan cikin ɗakina. Bisa hukuncin Allah sai ga Maryamu ta kuma samun lafiya sosai. A daren wata Juma'a na yi mafarki wai wata yarinya na ta kuka, sai na ɗauko ruwan addu'an nan na bata sai ta zube a ƙasa. Na yi na yi in ɗaga ta na kasa, daga nan na farka. Mafarkin ya yi ta yi min yawo a rai kuma na kasa sanarwa da Arɗo. Bayan kwana 2 sai na fita kiwo bakin dutsen nan da muka haɗu da kai. Ina zaune sai wannan saurayin ya kuma bayyana min cikin shigar fatun dabbobi kala-kala, ya ce da ni, na sha jinya sakamakon ruwan da ka fesa min, yanzu na warke, shi yasa na turo maka saƙo cikin barcinka, sai na ga sam baka gane ba, shine na zo fassara maka. Ni dai idanu na zuba masa ba tare da na ce masa ci kanka ba. Nuni nake maka akan babu wani wanda ya isa ya auri Maryama har abada, sai dai wanda ya iya ɗaukan ta cak bayan ka bata ruwan nan da kake ƙona baƙaƙen jinnu. Shi yasa na nuna ma misali a barci, amma sam baka gane ba. Kuma ka sani ba za a taɓa samun wanda zai iya ɗaukan ta ba saboda nauyin dawakai 10 take ɗauke da shi. Duk in ka yi mata feshin ruwan nan, in ko ka bata ta sha, nauyin zai kuma ƙaruwa. Akan haka nake baka umarni da ka bani matata. In kuma an ƙi fa, na ce da shi cikin fushi, ba zan bari ta yi aure ba. In kuma ta yi, ba zan bari mijinta ya raɓe ta ba, domin yin hakan shiga gona ta ce. In ka aikata wa Maryamu haka, baka kyauta mata ba. Shin wai ma ta ina Allah ya yi magana a yi aure tsakanin jinsin jinnu da na bil'adam? Ai ni ban san kyautatawa ba, musamman ga bil'adama. Haka ba hanyar sanin Allah nake ba, balle har na san maganarsa akan aure. Domin ni ina auren matan jinnu sama da 1000, shi yasa nake son su ma a cikin jinsin bil'adam na samu mataye ko da 1000 ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, na ambata cikin ƙarfi, a take ya ɓace. Ban yi shiru ba na soma karatu a bayyane, sai da na kai tsawon awanni 2 ina yi, sannan na nufo gida cikin rashin kuzari. Haka nan na samu kaina da yin alƙawarin duk wanda baƙin aljanin nan ya koma cutarwa har aka kawo sa wurina, to ni kuwa shine mijin Maryamu, ko da kuwa tsoho ne. Ya Abu Sufyan, wannan shine dalilin da ya sanya na yi maka aure da Maryama.
Sannan Maryama tamkar kai take a gare ni, yadda na taimake ka ita ma haka nan taimakonta na yi. Maganar auren da ban yi ba wanda ka nemi sani kwanaki, to ina ganin haka Allah ya so ya gani, kuma haƙiƙa ban taɓa jin sha'awar mace ba, haka ban taɓa samun wacce take so na ba, sai dai Arɗo ya taɓa faɗa min wai dangina ne suka yi min asiri na kada in yi aure gudun kada in sami zuri'a, wata rana ‘'ya'yana su zo gare su amsar haƙƙinsu. Ni dai na bar wa Allah sanin ko ma meye, saboda shi ne mai iko akan komi, shi ne mai tabbatar da ƙaddara da dukkan komi. Don haka na kai masa kukana, sannan na gode da ya nufe ni da samun ‘ya Maryama da Abu Sufyan wanda suka wanke mun mikin rashin haihuwa. Shiru Abu Sufyan yayi yana nazarin wannan labari mai ɗauke da ababen al'ajabi, sannan gefe ɗaya tausayin Maryama da Baffa ne cunkushe da ransa, ga kuma haɗarin da ke hangowa a rayuwarsa ta auren matar Jinnu. Ka kwantar da hankalinka ya Abu Sufyan, da yardan Allah ka fi ƙarfin dukkan wani mugun jinnu. Ka duba yadda ya so halaka ka, amma cikin amincin Allah ka tsira. To ka sani wannan alama ce na ka fi ƙarfinsa. Sannan daga yau za mu soma karatun addini domin ina son ka zamo magajina nan gaba, ko da kuwa ba ka cikin rugar nan ko kuma mutuwa ta raba mu. Allah ya so hakan Baffa, kuma ka sani Abu Sufyan da Maryama zuri'arka ne na jini, domin ka yi musu abin da ba kowane mutum zai iya yi ba, sai ko mahaifa, domin su na daban ne wurin lamarin ɗiyoyinsu. Saboda haka kai uba ne a gare mu mai matuƙar daraja tare da ƙima. Muna son baffanmu. Mun gode godiyar da kalamai ba za su iya ɗauka ba. Allah ya biya ka da gidan aljanna Baffa. Amin amin Abu Sufyan. Allah ya ba mu tare da ku da ma dukkan musulmi baki ɗaya. Ni ma ina son ku matuƙa. Amin baffanmu, kuma sai ka ga ɗiyoyin Maryama kafin ka tafi gidan aljanna. Dariya Baffa ya sanya yana mai cewa tare da Abu Sufyan ba. Sunna kai yayi cike da jin kunya. Washe gari Baffa ya tafi wurin Arɗo Jumai ya bar su Abu Sufyan inda Maryama ke ta kici-kicin girkin taliya. Yana zaune saman itace yana bitan karatun da suka soma da Baffa. Hamma wallahi na kasa iya girkin nan. Dama ai na ce maka ban iya komai ba sai dafa ƙwai, don ko soya ta ban iya ba. In ina son ci Baffa ke soya mun ko in kai wa Dada Asabe. Cike da shagwaɓa take yi masa bayani. Zo nan Maryama. Isowa ta yi gare sa ta rusuna cike da ladabi. Kallon ta yayi ya shafo sumar da suka kwanta a saman fatar hannunta. Ta yi hanzarin daka tsalle tana yarfa hannu. Me ya faru ƙanwata? Wani abu nake ji zir kuma ni bana son jinsa sam. Ok, taho mu gani ta ina ya bi. Ya yi maganan cikin murmushi saboda daga daren jiya zuwa wayewar gari ya ji dirin ƙaunarta mai tarin yawa a ruhinsa. Maƙe kafaɗa ta yi tare da sanja topic. Don Allah Hamma ka taho ka koya min girki. Allah ina son iyawa. Miƙewa ya jikinsa a sake ta biyo bayansa tana dariya ganin yadda yake tafiya a hankali. Hamma mai yangan 'yan mata, ta furta cikin kunninsa. A zabure ya kai mata cafka ta zille tana ci gaba da dariya. Girgiza kai ya yi tare da isa madafin don gyara mata girkin. To alhamdulillah, a nan za mu dakata sai kuma mun sake haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.